أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Wannan ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna bi su a makoman. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul A'raf, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 71. A yau muna 12 ga watan Zulƙaida 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 4 2026, zama na 182 a wannan sura, zama na 11. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi a cikin wannan sura mai albarka ta Araf, aya ta 72. Allah ya ce:
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
وما كانوا مؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin katumu na shekaran jiya a muna kissa Annabi Hudu alaihi salam da Allah ya aika shi zuwa ga ‘yan uwa ne ya kira su zuwa ga tauhidi. Su ne Adawa waɗanda suka kai matsaya, Allah ya ba su ni'ima ta ƙarfi da girma da yawan shekaru. Waɗannan mutane na Adawa, kamar da muka bayani, suna zaune a Yaman, kuma sun ɗauke lokaci suna shaƙa ayarsu. Annabi Hudu ya yi masa gargaɗi su bi Allah, kada su yi wasa irin yadda mutanen Nuhu alaihi salam suka yi wa Allah tsageranci, Allah ya dirkake su, su ma ka wannan abin ya fara su. Amma dukkan abin da Annabi Hudu yake kira Adawa jama'a ce akan su su karɓa ba. A ƙarshe karatunmu da muka aje suka ce yanzu dai ya je ya kawo musu abin da ya musu alƙawali na azaba, ya suke barin abin suka daga uwaye da kakanni, ya je ya kawo musu azaba. Shi ne Allah yake gaya mana wannan maganganun da Annabi Hudu ya yi da jama'a ta yi da ansa da suka bashi. Allah ya anshi faɗa da kai ne. Allah ya ce fa an jainahu, muka tsamar da Annabi Hudu alaihi salam, walladina ma'ahu, da na tare da shi ya bi rahamatin minna, da rahama da gare mu. Allah ya halakar da mutanensa, amma shi Allah ya tsare shi da rahama ta Allah ka tsare. Allah ya ce yanzu magana Adawa ina suke? Allah ce wa qad ana dabilal ladina kassabu bi ayatina, mun yanke ƙarshen wa'ansu ƙaita da ayoyi, ba su ba misalin su. Sai dai ka ji labarin Adawa ko ka ji labarin ga inda suka zauna, amma a gaya ma wanga cikin Adawa na ya ci da ba mashiya. Allah ya share su, sun zama tarihi a duniya. Wannan labari da irin Allah ke bamu a cikin Ƙur'ani izina na da jan kunne gare mu, mu bi Allah, mu bauta mu Allah, mu kaɗaita Allah, mu tsarci Allah. Idan ba mu yi wannan ba, yadda Allah yawa na jiya, ba mu da galihu da bambanci da mu da sawa. Duk bayan Allah muke, halitta Allah muke, bambanci kawai wanda ya bi Allah. Me yasa Allah ya halakar da Adawa? Sai Allah ya faɗi illar, ya ce wa ma kanu mu'minin, ba san masu imani ba, sun ƙi imani da annabin da muka aiko musu, suka ƙaita shi. Ai fa an jainahu, mun tsamar da Hudu alaihi salam, wallazina amanu ma'ahu, da masu imani suka imanta da shi, bi rahmatin minna. Fa innahu alladhi hadahum lil iman, shi Annabi Hudu ya kira su da ya shirya da su zuwa ga imani. Waja'al imanihum sababan yanawaluna bihi bi rahmatihi, ya sanya wannan imanin da shine zan zama dalilin samun rahaman Allah. Amma fa an jahum bi rahmatihi, su masu imani da Annabi Hudu Allah ya zama da su da rahama ce saboda sun imani. Mara imani wa Allah ce wa qadana, mun ka yanke dabiran ladina kazzabu bi ayatina, ai ista'salnahu, mun tuɓuke su bil azabil shadid, da azaba da ƙasa gaba ɗaya muka share su, muka darkake su, ba suwa ba alama su ba sunansu. Walam yabqa minhu ahadan, ba mutum ɗaya da ya rage na Adawa. Wa sallallahu alaihim rihu, Allah ya ba da dama, ya sallallahu alaihim riha, Allah ya tura iska gare su, ya ba shi dama aqim, wani iska mai ƙarfi mai bibiyar juna. Ma tasara min shay'in atat alaihi, wannan iska ba ta barin wani abin ta zuma ba, illa ja'alahu, sai ta mai da wannan abin ta zuma karramim, kamar turbayar karmami. Ya yi ƙasa ƙwarai, in yi ƙasa sai wancan shi ma bai ita ɗan ƙara. Fa'auliku, aka halakar da su. Fa asbahu, suka wayi gari, la yara illa ahlu masakinahu, ba a ganin komi na Adawa sai dai alama wurin zama. A ce nan na wannan farfajiyar dajin da ka gani nan na na Adawa. An share su, an rusa su, an ragargaza su, an halaka su. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, ka diba ka gani yaya ƙarshen masu gargaɗi waɗanda aka wa gargaɗi su karɓa ba, me ƙarshen su. Allazina uqimat alaihimul hujjatu, waɗanda aka hujja ta tsaye gare su.
Falam yunqadu laha, ba su miƙa wuya suka jayi ga wannan hujja ba. Wa umiru bil imani, aka umarce su da imani, wa lam yu'minu, ba su imani ba. Fa kana aqibatuhum halak, abin da a ƙarshen su halaka, wal khizi, da kunya, wal fadih, da tabewa. Allah ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana, min bi adawa da tun da nan duniya da la'ana. Allah ya la'ani adawa, wa yawmal qiyamati, har ranar kiyama suna cikin la'anan Allah. Ala, Allah ya saurara ka je, innal ada kafaru rabbahum, adawa kafirce mu ubangiji suka yi. Ala bu'dan li adi qaumil hud, nisanta da rahama ya tabbata ga adawa mutanen hud, ba su ba rahaman Allah, sun yi nisa. Wa qala huna, a wani wuri kuma Allah yake cewa wa qad ana dabiral ladina kazzabu bi ayatina, mun yi ƙarshen wasu ƙatar ayyumu ma kanu mu'minin, ba su imani ba. Bi wajhi minhu, ta kowace huska an bi da lalama, an bi su asarce, an bi su bayyane, an yi musu gargaɗi, an yi musu tone dan su yi imani, ba su yi imani ba. Bal wasafahum bi takzib wal inad, an siffanta su da ƙaryatarwa da kangara. Wa na'atuhum al-kibru wal fasad, abin da a ɗabi'ar Yahudawa adawa ga ɗangaren girman kai, ga kuma kangara, ga barna. Allah ya kare mu. Allah ya ce
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu ƙarshen ƙissar adawa, sai ke ba mu ƙissar jama'a na biyu ga kangara da girma da jin kai. Kuma har yau nan ne yankin Larabawa, Yaman yankin Larabawa ne. To an ƙara yawa kusa ga Makka, nan yankin Hijaz. Su ma Samudawa ana kiransu adawa na biyu. Nan wajen Allah ya turo musu a ɗan uwansu Annabi Salih alaihi salam, ya yi musu gargaɗi, ya kiraye su zuwa ga tauhidi, ɗayantar da Allah. Amma su ma ƙarshen al'amarinsu ba su karɓa da'awar Allah ba, wadda Allah ya ku Annabi Salihu da ita. Allah ce wa ila adin wa ila samudan akhahum salihan, su ma mun aika ma al'uwansu Salihu mutanen Samudawa. Annabi Salihu da ya je inda suke da kira saƙon Allah, Allah ce ya qaumi ibudullaha, ya ku jama'a ta, ku bautata ma Allah, malakum min ilahin gairahu, ba ku da macancanci wanda ya dace a wa bauta in ba Allah ba. Duk wanda kuka riƙa abin bauta in ba Allah ba, kuna barna ne. Bauta wadda za a yi ta amfanar da mai ita ta kunyar duniya da lahira shine bauta Allah. Qad ja'akum bayyinatun min rabbikum, hujja ta zo muku daga Allah na cewa ni manzon Allah nake, domin sun tsara Annabi Salihu suka ce ka ce annabin Allah yake, Allah ya ce to ga duci nan, ka ce duci taguwa ta fito ciki ne magani. Annabi Salihu ya roƙi Allah, taguwa ta fito da duci. Har gaɗa in ga hankali ko dabo mutum ka yi kace mai hima ga abu ya ma ai kana tsoro ne. To balle a saƙon Allah na haka yake ɗauke da shiya, duk bayanan da ya yi ma bai isa ba kace sai ya yi ma kaza. Amma mutanen Salihu da aka kawo taguwa sai suka dawo ɗauki kisantaka suka ɗora mu wannan taguwar, ita adda musu. Wa ya jayo ta? Da ɗai ita abin da malamai ke cewa sunna ce riƙaƙƙa, dukkan al'ummar da ka tambaye-tambaye waɗanda ba su da maslaha ga kansu sai fitina, to sai sun ja ma kansu abin da zai kai musu shi a halaka su. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ba su da uni ma taraktum, ku banne ga inda na barku, ku tsaya nan. Wa inna ma halakana man kana qablakum Bisu'alihim ala anbiya wa bisu'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abin da ya halaka da na gaban ku, su tambi annabawa su yi aiki da abin da annabawa ya halaka suka faɗa musu. Kaga sun ja maka kansu fitina. Don haka waɗannan mutanen Ada Samudawa sun roƙi a kawo musu taguwa, taguwa ta zo, aka sa musu sharaɗi, sai wannan sharaɗin ya gundare su. Allah ka shirya da mu. Annabi Salihu yake cewa hazihi naqatullahi, wannan da kuka gani taguwa ta ta Allah. Wannan cewa taguwa ta ta Allah, ma'ana ɗaya ne daga cikin halittun Allah kuma waɗanda Allah ya kawo don ya tabbatar da manzanci. Ba yana niyyar taguwa yadda kasan Isa ba ɗan Allah ba ne, aka ce kalimatullahi, haka taguwa Allah ɗaukaka girma ne. In an ka jingina bawa ga Allah, an ka ce bawan Allah, an ɗaga daraja ta ne. In aka ce ɗakin Allah, ai ba irin ɗakin ka ba ne, ta sharifan na akan sauran ɗakuna. Don haka taguwa taguwar Allah ce da an ɗaga darajarta. Wannan taguwa lakum aya, wata aya ta an ka bawo muku. Sai aka raba ruwan gari, aka ce to ku ku sha yau ruwa, su ko gobe taguwa ita adda ruwa. Duk mai ɗiba ruwa ya ɗiba, amma gobe babu ruwan ɗan gari. Taguwa ka shan ruwan dukkan abin da ta suka tara ga wannan rijiyar. Amma ga nono nan duk taron garin kowa ya ɗiba, bai ƙara ruwan nono. Kasan Allah ya dace ma wannan hanya ya ka buɗa mu. In yaro ya bar shi a nono sai a ba abinci, ga hura, ga tuwo, ga biskin, ga ai ta ba kaki daban-daban. Amma Allah bai dace ma ta hana mata. Amma duk da wannan ba su gode ma Allah ba. Fasaruha ta'kulu fil ardillah, ku bar wannan taguwa ta ci cikin ƙasar Allah. Yadda kuke bayan Allah haka take boyar Allah, kar ku taɓa ta. Wala tamassuha bisu'i, kar ku taɓa ta da mugun abu, ku yi mata kashi ko wani cutarwa zuwa gare ta ga ƴaƴanta. In kun yi wannan, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba Allah mai zai ta kama ku. Ai wa arsalna ila samuda, mun aika ma zuwa samudawa, qabilatul ma'rufa. Ita samudawa wata kabila sananna, alladhina kanu yaskununa al-hijr, waɗanda a gehen Hijr sunan gari na, wa ma haulahu, da gehen wannan birnin, min ardil Hijaz, jaziratul Arab, yana cikin yankin Hijaz na yankin Larabawa. Arsalallahu ilaihim akhahum Salihan, Allah ya aika ma waɗannan bayu samudawa ɗan uwansu Salihu, nabiyyan, annabin Allah na, ya da umi kira su ilal imani wa tauhid, kira zuwa ga imani da Allah da ɗayanta da Allah, wa yanhahum, ya hana su ana shirka da shirka, wa tandidi da wa Allah kishiya. Qala, ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku jama'a ta, ku bauta mu Allah, ma lakum min ilahin ghairi, ba ku da macancancin bauta in ba Allah ba. Da'awatuhu alaihi salatu wassalam, kiran annabi Hudu a Salihu alaihi salam, min jinsin da'awatul akhwanihi min al-mursalina, daidai take jinsi guda ne da kiran annabawa ƴan uwa ne manzanni. Dukkan annabawan Allah amrun bil ibadati la suna umarni ne abota ma Allah, wa bayanin annahu laysa lil ibadi ilahun ghayrullah. Kuma dukkan annabawan Allah suna bayyana ma bayi ba su da macancancin bauta in ba Allah ba. Wanda duk ba Allah ba bai dace da abota mai ba. Kada ja'akum bayyinatun min rabbikum, ya ku bayi ku zo ku jiya hujjoji daga lallai masu nuna annabin Allah ne ke ya zo daga Ubangiji. Don Allah ya ba shi abin da ya keta al'ada, ai khaliqul min khawariq al'ada. Allah ya bani abin da ke saba ma al'ada, allati la takunu illa ayatul samawiyya, wannan abin nan bai faruwa sai sako daga sama. La yaqdiru nasu alaiha, mutane wasu ikonta. Fassaruha bi qawli, suka fassara menene wannan aya, sai ce hadhihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ta, lakum aya, wata aya ta Allah ya kawo muku. Hadhihi naqatu sharifa fadila, wannan wata taguwa ta mai daraja mai girma, li idafatiha ila Allah ta'ala, don aka jingina ta ga Allah, idafatu tashrifi, idafa ta daukakawa. Lakum fiha ayatul azima, wannan aya ta babba gare ku. Wa qad zakara wajh al-aya, ya ambaci huskar wannan aya fi qawli inda yake cewa laha shurbun wa lakum shurbun yawmin ma'lum. Ku adda shan yau, ita ko tana da shan gobe, kowa yana da yini kasananne. Idan ka sha ruwa yau, kuka ɗibi ruwa a gidajen ku yau, gobe kun san ba naku ba ne, ni yinin taguwa ne, kowa ya tsaya ga nashi. Wa kana indahum bi'rul kabir, suna da wata rijiya babba, wa hiya al-ma'rufa bi'rul naqa, Ana ma kiran wannan abin nan rijiya rijiyar taguwa. Ita da ba wuna ha suna niyaba, in waɗanga suka zo yau, gobe waɗanga su zo. Kuma wannan su mutanen gari da taguwa, in yau suka ɗiba ko taguwa adda. Linnaqata yawman ma'lumin, taguwa tana da yini sananne, yawma shurbi harashanta. Yashrabuna labna, amma suna shan nonon min dar'iha, daga abin nan hantsar wannan taguwa da aka suka agade su. Walahum yawmun, su suna da nasu yini, yardunaha, wanda suke dangarawa. Tasdaru naqatu anhum, ita ko taguwa tana kamewa ga nan ba nasu na ba. Fa qala lahum nabiyyu Salih alaihi salam, annabiyan Allah Salihu ya ce musu: fazaruha, ku bar wannan taguwa da kuka gani, fil ardi, a cikin ƙasar Allah. Fala alaikum min ma'unatiha shay'un, babu ruwan ku ga wahala ita, ba ku bata ruwa, ba ku ci da ita. Iyaka ku bata, Allah ya kawo muku ta, ku nema ku bata nan. In kun taba ta, wala tamassuha bisu'i, ku taba ta da mummunan aiki, bi aqarin aw ghairi, na soke ta ko kuma wani sa. In kun yi wannan, fa ya'khuzukum azabun alim, azabar Allah mai iya ta kama ku. Da suka ga abin kamar wasa ne, Allah ya ce:
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Na'am.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Salihu alaihi salam ya ci gaba da gargaɗi da waɗannan mutane su tuna Allah ya musu baiwa. Da ba su ne a riƙe da duniya ba, su ma mabiyan duniya na a da, amma Allah ya share na jiya waɗanda adda duniya, sai Allah ya ba su duniya yanzu a riƙe da ita yana kallo. Kuma Allah ya ba su damar da ba ba wasu ba, an ba su damar tudu su yi kwaɓa ƙasa, su yi benaye manya-manya ɗirka-ɗirka, kuma in suka je ga duci su kwakwara duci su mai gida. Wannan wata dama ta da Allah ya bai ba wasu sai gare su. Allah ya ce, Annabi Hudu na ce musu: wazkuru iz ja'alakum khulafa, tuna yadda Allah ya sanya ku halifar ƙasa, kuka gadin iko ga Allah. Yau duniya tana ga hannunku min ba'di adin, bayan an halaka Adawa, yanzu kuke ta ga da duniya. Wa bawwa'akum fil ard, ya tabbatar da ku, ya ba ku dama a saman ƙasa, kuke da iko, kuke da gidaje, kuke da birane, kuke da arzikin duniya. Duk abin faɗa da iko tana hannunku. Tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna ɗaukar yumbun ƙasa ku sarrafa ta, ku gina gidaje benaye. Gidaje ba a taɓa ganin gidaje na isa ba sai gare su lokacin. Wannan saman tudu sai su yi gidaje. Kuma watan hitunal jibala, ga su ƙasa ta mai dutse, sai ba su tai su kwakwara dutse su shirya su yi ɗakuna ciki ne su shiga su zauna. Duka an ba su damar ga. Har yanzu masu tarihi suna cewa in ka je wannan yanki kana ganin ɓare ɓashin sauran gidajensu da na gina ɗin da na dutsen da sun ka kwakwai suka misa gidaje. Yau ko ba wai magana kai kamar da gidi dutse da ba, ko zama kusa ga dutse aiki na gare ka, yadda ka sarrafa shi. Wasu dutse Allah ya ba su dama suna iya kwakwarawa su yi mai rami, su yi mai ɗakuna, su daidai suka buƙata su zauna a cikinsa. Wata hitunal jibala biyuta, kuna kwakwara duwatsu kuma su gidaje. Wasu kuru ala Allah, ku tuna ni'imar Allah dai muku, ga mulki, ga iko, ga dama, ga ƙarfi, ga komi. Haba, ku gode mu Allah da wannan ni'imar da ya muku muna. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku zo cikin ƙasar Allah kuna barna da kafirci da san rai da duk abin da kuka ga dama, kada ku zo kuna yin su. Allah ka shirya da mu. Waskuru, ku tuna, isa ja'alakum khulafa, sanda Allah ya sanya ku halifofi fil ardi, cikin ƙasa, tamatta'una biha, kuna duk jin daɗi a cikin duniya. Wa talakuna madalibakum, kuna cimma burin duk abin da kuka so kuna samu.
Min ba'di adin, kun samu dama na a ƙasa bayan an gama da Adawa, allazina ahlakahumullahu, waɗanda Allah ya halaka su, waje alakum khulafa, sai mayar da ku ku ne halifa ta min ba'dihim, baya wuce wasu. Wa bawakum fil ard, ya ba ku dama, makkana lakum fil ya tabbatar da ku a cikin ƙasa. Wa sahala lakum asbabul mawsula, Allah ya hore muku duk hanyoyin da saduwa ila ma turiduna, duk abin da buƙata, wa tabbata gurin ke nema. Wa tattakhiduna min suhuliha usura, kuna ɗiban yibo ƙasa ku yi gidaje gare su, bina min aradi na ƙasa suhala, mai sauƙin mu'amala da ɗiba, allati laysat bil jibal, wadda ba dutse ta ba. Wa tanhituna al jibala buyuta, ku kwakwara dutse kuma sai gidaje, kama huwa mushahid fil an. Mallan ce kamar yadda yanzu a shaida ta tabbata ga ta nan duniya, min asarihim, in ka je wuraren zaman su da ya rage, allati min aljibali, na duwatsu, kana ganin ga gidaje nan na duci an yi an kwakware shi, min masakinin wal hijar, na wuraren zaman su na masakin da hijar wa nahwa da muka su. Wa hiya baqiyatun ma baqat jibal, suna nan wanzuwar wannan dutsen da an kamar sa gidaje. In ka tai ga dutse kwakware, an yi ɗakuna, an yi wurin zama. Wazkuru ala Allah, ku tuna ni'imahu, ni'imar da Allah ya muku, wa ma khawwalakum min al-fadl, da abin da Allah ya canza muku na baku falala, wa rizqu, da arziki, wal quwwati, daga ƙarfi. Bayan Adawa ba a taɓa wasu masu ƙarfi a duniya ba sai Samudawa. Mutum guda hako da gayyan mutane inda don ƙarfi na. Duk taron mu namu in ba ade guda su rungu hannu da ya kwashe zai kwashe mu. Ba magana ya ɗauka hannu da yayi mu yi gaba da su. Kaga ga aika sai dai ka wuce Allah ya sa. Allah ka sauka muna. Wala ta'asaw fil ard, kar ku zauni ƙasar Allah musu kuna barna. Ay la takhru bil ard, kar ku rusa ƙasar Allah bil fasadi, da barna, wal ma'asi, saban Allah. Don ko fa innal ma'asi, saban Allah, tada'ul diyar, tana barin gidaje a amiratin, waɗanda an rayu bila a kwangaye. Idan al'umma suka ɗauki saban Allah suka sa kansu riga, suna yadda suka ga dama, suna jin daɗi, a ƙarshen al'amari Allah zai halaka dukkan al'umman nan. Ko da su waɗanda suka yi saɓon Allah su je lahira su suke azaba, zuriyar ta wanzu ta kalaga su ko su ci bana su duniya, ba ruwa ba hari, ga hari ga talauci ga tsadar rayuwa, sai a kawo muku shugaba ɗan ta'adda shi ta babu ku gwali-gwali iri-iri, nan gaba har da shida ce sai kun biya. Ba fara ba ku shida ba, ba nan kun ka ɗora wasa da Ƙur'ani ba, ko ba haka nan ba? Ana ɗauka ba Ƙur'ani ana wasa da shiya ba ko da sai da ce ka, amma ba su kyauta ba ɗan gaɗiya. Magana abi sai an gano ina na da mai gidan da wanda ada tolan da waɗanda suka sanar gidan nan, a gano zakuta su shurin da ƙis aka yi ta ko ba aka kai ba. To shi ko Allah ya ku da gwali-gwali, ba ku da hutawa sai ku kuma ma Allah. Sabon Allah iri-iri, wasu nan shekaru gaba suka wace shan giya da caca ba sabon Allah ba, ba ko da kai ba kamar wayewa ne. To kaga yan shan giya da yan caca na kwanuka su sun wuce, suna can suna karɓa sakamakon aikin su. Amma mu da Allah ya nuna muku ma na muna cin bani bani. Sanda ana shan giyar ga ana caca ga ana zina a banza a Najeriya ɗanya take. A bola in ka je za ka suka fusandi an taɓa ɗan ya gati an yasuwa. Fusandi mu da almajiri sai ne mun ga sani. Ka je bola ka suka sadin, wannan gwangwanin sadin yanzu sai gidan alhaji wani ya ma fara bacewa. Wani ya ɗan sai shi ya zuba saura da miya ta zai cin burodi. Da sadin ɗin da burodi duk haka zai watsar da suwa. Gwangwanin madara ya zuba rabi ya aje rabi. Ko AC bola a aji. Mashin abin nan ɗan gona su Suzuki 350,000 sabo katakar CG shi a matsayin yanzu Honda ɗin gane yanzu katakau 500 naira ba wai fan ba balle dubu.
Mota za mu da daɗi kuma tukun da suka aiki na fasta da motocin da suka aiki sun tura wallahi gina sun kai mai faɗi.
Suka zuba su.
Wallahi sun karɓa su ne a
To yanzu ba nan Allah da an saɓi Allah da wancan lokaci yanzu aka karɓa sakamako muwa, amma su ko zuwa ta suna ansar nasu sakamako inda Allah.
Allah ka sauƙa mana. Don haka saɓan Allah bai ba. Yau mu da ka watsi da burodi muka faɗa ina burodi yake mai ƙanzon mamaci. Yanzu har ƙanzo aka sallar an sai suwa kai Najeriya ƙasa sai ƙasa sai ƙanzo. Ƙanzo wai an tawo bakin titi an yi tire an aza teburi wai an dafa ƙanzo nan da garin kwaki wai daɗi gare haba malla adalci. Ina magana daɗi da Nijar ma. Ka ce ƙanzo daɗi wannan na daɗi ƙanzo. Ko abu tsakko za ka tauna ƙwara nauta. To, ana sai yarawa. Waga abin kwandon ma. To wani irin da wace irin wani irin juya mu gani ba. Mu da muka ga kala kala to balle ya namu da iyaye da. Allah ka sauka mana. To duk wannan jin daɗin da Allah ya ba ƙasar Najeriya ana cikin yalwa ana walwala ana saɓon Allah yana nan ko babu shi. Sai Allah ya gama mana wasu ɗan bala'i. Sa'an nan inda a ɗauke wuta a gyara ta sai an faɗa muku. 24 hours akwai ruwa gidan kowa hanhu buɗe za ka yi. Ruwa ko shi akwai su. Lokuta sai an faɗa muku. Yanzu ma wuta haɓa maka ta kai ta taho in ta yawa a tare da wutar da. Da gangan kowa na ci gaba mu ba muka yi. Allah ka sauƙa mana. Tun ana abin ƙwarai har an kai ga bola. Yanzu bola ka rukan mu. Iyakan bala'i a nan babu alheri gare ta. Allah ka shirya da mu. Yanzu an ce har da ya sola ga da kuka haɗawa nan gaba sai kun biya haraji kun bi abin ga. Sai ka bi ne family lasin. Ko samu kuɗi ni to ni a lasin ɗin ne ta leƙa wushi. Ɗan kan banza da yi. Wai ba gwamnati ko kuya mata ji. Ta hana ma ruwa, ta hana ma ilimi, ta hana ma lahiya, ta hana ma komi ba a yi maka. Kuma harajin duk wani tallafin da a gwamnati ka ba su a da a kawo abinci a kawo mai a kawo mai ta ɗauke. Wai rashin kunya ya bai ishe ta ba. Yanzu ku ta talaka kun fara gano dabara a ta haɗa solar ga ana sowa ana haɗawa kaɗan samu ɗan sauƙi da ɗan mai buƙatar ran sanyi da ɗan buƙatar ɗan haske da ɗan lalura. Wai shi aka san a kulle. Wani yanzu mutumin mana ƙauye da injimin ganye sai shiga baƙar tsada. Injimin da aka sai yanzu 500,000 suna sa'an aka sai 200, naira 200. Miliyan 1 yanzu da wani abu mawani. To yanzu sai Allah ya kawo sola ya je ya haɗa abi ta yi. Da ya aza ruwa ɗaya ta kama zuwa mai. Yanzu duk sun aka liƙa wannan hanya. To duk wanda ku ko talaka ku biya haraji. Abu guda na mu mun yarda da shi ya. Duk wanda uba ne ka yi adda wutar ga ta Allah ne rana to shi za a butewa musu mu ba mu ta Allah. Shi ɗauki kayan uba ne ka kai ma uba ne mu ba musu amma ta Allah kan wallahi kowa ba mu biya kuɗi. Yadda kowa yake bawan Allah haka muke bawan Allah. In ko za a biya kuɗi za a shaka shi. Kwata wallahi a sa kora a bige shege. Allah ka sauƙa mana. Ba a ko kai can da izinin Allah kawai da su zami.
Allah ka sa.
ADC ta wuce. Kowa ya shirya ƙuri'a ta yi zaɓe tsaye shugaban ƙasa babu banda kuɗi banda kuɗi. Kowa ya shirya a ta magana ba yanzu ba ruwa ruwata ba. Shi zaɓen shugaban ƙasa kakka ji wai amma gwamna kai kasan dabararka in ka ga abin da kai ma ka tsaya in ba za a faɗa kai canji. An ƙara shari'a mallan. A'a yanzu buɗe wani sabon labari wanga ya wuce shi. Allah ka tabbatar da alheri. Allah ce kuka zauna cikin ƙasar Allah cikin barna. Shi ko baban Allah yana barin gidaje wa qad khallat diyaruhum minhum. Allah ya rusa gidajen su zama abin nan rusa su wa abqad masakinahum mawshuham bi'adahum. Allah ya bar gidajen su sake bayan sun daga bai kowa masu gidan an darkake su an share su. Ga gida can na dutse amma bai saunuwa saboda ko nauyin bala'in da aure na bai zaunuwa kowa. Allah ka tsare mu. Allah ya ce
قال الملأ الذين استكبروا من قومه الذين استضعفوا للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari da awa Annabi Salihu ta fara ƙarfi, manyan an fara kwakwararsu, sai suka kira mutum, aka tara dukkan waɗanda aka ganin ba kowa na ba, aka ce ku kuna ganin Salihu annabin Allah na? Suka ce mun mai da ma da annabin Allah na, mun imani. To sai jidali ta barke gari. Qala mala'ul ladina istakbaru min qaumihi, manyan majiya daɗi a cikin jama'a suka ce, ru'usa'u wa ashraf, manya madaukaka, alladhina takabbaru anil haqq, wasu girman kai akan kasa sun ki imani, suka ce, suka tara masu rauni, lil ladina istud'ifu, ga masu rauni. Walamma kana mustad'ifuna, yayin da masu rauni, laysu kulluhum mu'minin, ba dukkan su masu imani ba. Qalu, sai suka ce musu, liman amana min, ga masu imanin da an masu rauni talakawa, a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbih? Ku yanzu kun yadda, kun amince, kun annabi Nuhu Salihu manzo na daga Allah? A huwa sadiqun am kadhibun? Gaskiya yake magana, annabin Allah ne, ko ƙarya ta yake? Qala al mustad'ifun, talakawa suka ce, inna bima ursila bihi mu'minuna, mu dai da abin da an ka aiko shi mun imani, min tauhidillahi, na kaɗai ta Allah, wa khabar anhu, da abin da kaka ba mu labaru akan Allah, wa amruhu, da umarnin da yake ba mu hana hayi da hannunsa, duka mun imani. To taba an taba zuciyar manya, sai suka ce,
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Su manya suka ce, to ku kuka yi imani, mu yanzu aka fara hada da mu, mun karci mu da awata. Ka san manya ba su cika bin Allah ba. Qala alladhina istakbaru, sai manyan gari suka ce, inna billazi amantum bi, to bisa ga abin da kun kai imani da shi, to mu kam kafiru, mun kafirce mu. Hamalahum kibr, abin da dake su girman kai, ala Allah yanqadu li haqqi, ba su miƙa wuya zuwa gaskiya, allazi in qala lahu du'fa, wa'anda masu rauni suka miƙa wuya gare ta, su sun ci ba za su yi ba. Yanzu bayan sun ƙi, kaga to miye mafita? Ai taguwar kata suka ganin cewa yayi abin hikima, a kashe taguwar kuwa shi huta. Allah ya ce,
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم. وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Aka yi tsaye, aka tura taɓaɓɓen marashi arziki ya je ya soke taguwa. Manya sun ƙi imani, kuma taguwar da kasa a yi imanin za su kashe ta. Kuma ba kashe ta ba, bayan an yi kashe aka yi takakka, aka ce, Salihu, ka ce annabin Allah yake, to taguwar da ka mun kashe ta, ka ce in mun kashe ta za a mana azaba, a zo muna da azabar in manzon Allah yake. Ai ka ji tsagera, Allah ya kare mu. Allah ce fa aqarun naqata, sun soke taguwar Allah, Allah ta tawa'adahum in masuha bisu'i, wanda aka yi musu kace suka taba ta mummuna, an yusibahum azabun alim, zai shahe su azabun ladadi. Wa atau an amri rabbihim, sun saba ma umarnin ubangijinsu, qasau an, suka keta al'ummar Allah, wastakbaru an amrihi, suka yi girman kai ga umarnin Allah, allazi ata anhu, wasu ka zo ma akai ne, fa zaqahu azaban shadid, Allah inda musu azaba mai tsanani. La jarama ahallallahu bihim min an-nikal, babu jayya Allah ya saka ma waɗannan mutane nau'ukan azaba iri-iri, ma lam yuhillu bi ghairihim, ba wata azaba ta ga wani su irin azabar da Allah ya musu bai wa wata al'umma ita ba. Don bayan sun tage taguwa, qalu, suka ce, ma hadhihi al-af'al, Bayan sun yi wannan aiki mummuna, mutajarra'ina alallahi, suka yi dauriya suka faɗa ma Allah, mu'ajizina lahu, suna gwada ma kamar Allah bai iya komi, Annabi Salihu bai iya komi, gairan mubalina, ba su kula bi ma fa'alu, da mi suka aikata wani ba gore ba, bal mutafakhirina biha, suna ma alfahari, mun yi mi za a yi, mu mun kai. Suka ce ya Salu itina bi azab bi mata idina. Salu, ka aje duk abin da aka kai tanadi na azaba, a kawo mana shi na azaba, na azaba. Ka ce za a halaka mu, a halaka mu, in kunta min musulmin, inda cikin manzon yake. Qala Annabi Salihu ce tamatta'u fi darikum thalath ayyam, ku dan ji daɗi cikin gidajen ku kwana 3, kuna sharholiyar ku, kamin bayan kwana 3 za ku gani. Wa'adan gairin makazub, alƙawari na ba ƙarya. Yanzu annabin Allah wanda ba a kuma tun kurciya ta kuma jarraba da ƙarya ba, yayi muku cewa bayan kwana 3 za ku sha azaba. Ai hankalin ku ya kamata ku tashi, kuma kun san kun yi abin da ya kamata a yi muku azaba ga. Amma ina, suna ganin cewa kai wani kwana 3 za ka halaka. A izgili akai so da kwana 3, kai ma sauran kwana 3. Allah ya ce
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Bayan kwana 3 Allah ya ce fa ahadahum rajafatu, tsawa daga Allah. Allah ya turo mala'iku suka zo zauna da gari, suka daka ma kowa tsawa, ko ya mutu. Aka juya gari, aka yi ruwan wuta. Ko mutuwa ɗaya an kamar ka ta an kare da kaya, to abika da bala'i fa. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari suna kwakkwance ga ruhani ala da kwakwa gwayensu. Ada abadahum Allah wa qadda adabirahum, Allah ya nisanta Yahudu abba Samudawa ga rahama tai, kuma ya yanki albarka ga bayansu. Wa tawalla an
فتول عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Annabin Allah duk na Allah to sai gare, balle annabin Allah. Sun taba Allah, sun yi ba daidai ba, kuma ai musu alƙawalin azaba, kuma azaba ta sauka. Annabi Salo kuma yadda yana ce kun gani abin da muka gudu. Ya juya yana damuwa ga abinci, duk da sifa na muku, amma kusan nasiha. Fatawalla anhu, Salihu alaihi salam ya juya kai. Hina ahallallahu bihim al'azab, sanda Allah ya sauka da azaba, ya ga irin halin da al'umma suke ciki, an narkake su zama tarihi, ya ce wa gani muku gudu. Wa qala mukhadiban lahum, ya faɗa yana mai magana da su, tawbikan wa itaban, yana mai kyace da kuma zargi ga abin zai aikata. An yi muku gudun wahalar ga ba adama ahlakahum Allah, yanzu ba bayan Allah ya halaka suna ba magana gyara ta ƙare. Yace ya qaumi, ya ku ƴan uwana, laqad ablagtukum risalata rabbi, na ida muku saƙon Allah, na gaya muku manzon Allah nake, Allah ya ce a kaɗe ta, kun ƙi bautar Allah. Na ce ku bar taɓa daga taguwar Allah, kun kashe taguwar Allah. Na ce Allah zai muku azaba, kun ce a kawo muku ta yanzu. Wa nasihatu lakum, na yi muku nasiha, jami'u ma arsalni lahu bihi ilaikum, duk abin da Allah ya aiko da shi babu guda wanda da koyi ada ablagtukum bihi, na isa muku shi. Komi Allah ya ce in faɗa muku na ɓoye. Wa harastum ala hidayatikum, dukkan kwaɗayi don ku zama shiryayi na yi shi. Wajtahadtu, na yi ƙoƙari fi sulukuki siratal mustaqim, yaya zan shigar da ku hanyar Allah madaidaiciya, amma abu ya kasa. Wa dinin ɗaya bisa ga addinin da ci, walakin sai dai ku mutane kuke la tuhibbuna nasihin, ba ku san masu nasiha. Ba ma magana nasiha ba, da ka ga mai ya malaki in ba ka san nasiha to kila wata rana kana son wata, a to ba ka san ma saboda damuwarka da wani yana nasiha, ka san akwai shi wa bai so na Allah, mu zai gwada ma Allah, mu zai gwada malami ne ga dan ba'ura da Allah ga dan ba'ura ƙarya ce. Wai mi ya tozata dai ilimi, ya tozata addinin Allah. Da haka wani da kana na aikin Allah to kai mai laifi, bai ƙaunarka kawai. Ni ustazan nan na rance da Allah in yanka su. A halin ka ni gidanku ne da aka yanka su in ba ka ba. Wai dan ɗaya kana na Allah shike ne shi ya wai yanka ka je yanka mana. Allah ka sauka mana.
Bal radattu qawlan nisa, kuna watsi daga maganar masu nasiha. Wa ada'tum kulli shaytanin rajim, kuna masu da'a ga dukkan shaytan mai albarka. Wa lam anna kathiran min al-mufassirin, malla yake faɗakar da wuce mafi yawan masu tafsiri, yazkuruna fi hadhihi al-qissa, suna ambatan wannan kissa, annan naqata qad kharajat min saharatin sam'a, ya hito ga wani duci nasa, kurman duci musalla, iqtaruha ala Salih, sannan suka ce Salihu ya kawo wannan taguwar, wa annaha tadamkhanat tahta hamilin, ta buɗe ƙarshen wannan duci ta hito, wa kharajan naqatu wa hum yanzuruna, taguwa ta abin nan dutse ya kece suna kallo da taguwar hituwa. Wa anna laha fasilan, kuma tana da da hina aqaru hasa ta wa ragaba salatu ragabat wa nafaq wa falaqa lahum jabal, suka yi ƙoƙarin dukkan ƙoƙarin su halaka wannan dan, suka ɗauki auki hasu uku, sai dutse ya buɗe wa da fihi, dutse ɗan ya koma ciki ne. Wa anna Salihu alaihi salam qala lahum, kuma Salihu ya ce musu ayatan nazala al'azaba bikum, abin da alama muku azaba, an tasbihu fi yawmin awwal wa yawm thalith, za ku waye gari rana ta farko da ta zuwa na uku, wujuhukul musfara, wannan farko fuskar za ta zama ƙiƙisassa ta fara abin nan hurhuri, wa yawm sani muhammara za ta koma jawur, wa yawm salisu musu wada, rana ta uku za ta baki. Yace wa kana kama qala, wannan suna haɗa hakan ga, amma ce haza min isra'iliyat, wannan babu nassi na hadisi ingantacce, babu qur'ani. Isra'iliyat na cikin littafan Bani Isra'ila gare shi, allati la yanbaghi naqluha fi tafsir kitab Allah, wanda bai kamata ana ɗauko fassarorin isra'iliyat ba a cikin littafin Allah. Walaysa fil qur'ani ma yadullu ala shay'in minha bi wajhin min al-wujuh, wannan taguwar ba abu wannan kisa da aka kawa ba ta da a cikin qur'ani da hadisi ta kowace huska. Bal law kana sahiha, da ingantatta ta, zakar Allah ta'ala, da Allah ya ambata mana, li'anna fiha min ajaib wa ibra, domin cikin wannan abin da suka ƙara akwai abin mamaki da lura. Wal aya da sa aya ma la yafhamuhu ta'ala wa yadda zikruhu, duk abin da Allah bai tusa ba kuma ya bar ambato nai, hatta ya ati min dariqin ma la yathiqu bi naqlihi, har ya zo mana ta fuskar da bata babu aminci ga cewa tohi to bai yiwa ake ta. Bal qur'ani ya kadhibu ba'd al-hadhihi al-mazkurat, qur'ani yana ƙaita sashen waɗanda abubuwan da aka ambata na masu nan da yawa. Wa inna Salih qala lahum, abin da sai Salihu ce su tamatta'u fi darikum thalath ayyam. Ku ji daɗi cikin kwana 3 a gidajen ku. Tamna'u wa talazzazu, ku hannu ga abin da kuke yi, ku ji daɗi bi hadha alwaqt alqasir jiddan, a cikin wannan lokaci gajere ƙwarai. Wa innahu laysa lakum min mata'in wa ladhatu siwa zalik. Yanzu daga wannan bayan kwana ku babu jin daɗi. Ai lan tamattu'i, jin daɗi da kuke yi, liman wa'adahum nabiyuhum wuqu'ul azab, ga waɗanda annabin Allah yawa alƙawarin azaba, to da waɗannan kwana sun wuce, to daɗi ya ƙare. Wa zakara lahum wuqu'ul muqaddamati, sai ya ambata musu ga gabanin saukar azaba abin zai faru. Wa waqa'at yawman wa yawman wa wajhun ya ummu yashmiluhu, azaba ta zo musu yini kwana ɗaya na biyu na uku ta game al'umma gaba ɗaya. Li'anna al-ihmrarin wujuhihim isfrariha, cewa huskar su ta fara zama hurhuri ta koma jajaja, wa sawadi hal wata min azabi na azaba, hal haza illa munaqidun lil qur'an, ya ce wannan hina wal qur'ani wa muzadal lahu, kuma kishe ne. Fal qur'an, shi qur'ani fihi kifayatun wal hidaya, ya ishi al'umma isa ga wa'azi da gargaɗi, kuma shi da shari'a. Wa ma suwahu, duk karantarwa ta sa'an qur'ani, to wannan ba ta zama shari'a. Na'am, ya ce law sahha shay'un an nabi sallallahu alaihi wasallam, da wani abu ya inganta ga manzon Allah, mimma la yunaqidu kitaballahi, wanda bai walwal qur'anin Allah, fa ala ra'sal wal aini, wajibi na mu karɓe ido da fata. Wa huwa mimma amara alqur'anu bi ittiba'ihi, yana ma cikin abin da qur'ani ce bi shi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu, abin da qur'ani ka ce duk abin da manzon Allah zan ku riƙai. Wa ma nahakum anhu fantahu.
Wa qad taqaddama annahu la yajuzu tafsirul kitab Allah. Can bayanin mu ya gabata, bai halitta tafsirin Qur'anin Allah bi akhbar Isra'iliya, da labaran Isra'iliyawa, wanda cikin tafsirai mu da yawa akwai su, musamman nan kusa kusa tafsirin mu, tafsirin Sawi, wanda muna nan ƙasashen mu shi aka amfani da shi. Mafi yawan tatsuniyoyin shi daga tanata Isra'iliyoyi na kawai da ƙarya da tatsuniya. Kuma nan mafi yawan malaman mu shi na cikin littafin tafsirin da ake ji da shi. In malami ya mallaki Jalalain, in zai ƙara sai Sawi can za ka sha kissa. Wannan ƙarshe mafi yawa ba su inganta ba. Walau ala tajawizin riwaya anhu, ko da akwai wani halaccin riwaya akan su, bil umurin allati la yajiru bi kadhiba, bale ga al'amuran da babu makawa ga ƙaryarsu, Bani Isra'ila kowa su makatana. Fa inna ma'anar kitabillahi naqiya, ya ce ma'anar Qur'anin Allah ta ba tsun gurbata da komi. Wa tilkal umuri la tasduqu wa la tukzab, su ko Isra'iliyati ba a ƙaryata su, a gaskanta su. To la yumkinu ittifaquhuma, bai yiwa ko a haɗa gaskiya da ƙarya, ko kuma abin da ba ka cewa gaskiya ba ka ƙarya a haɗa su da Qur'ani. Allah ta'ala ya samu gani abin da muka isa ba, Allah ta'ala ka mulada kura kuri, Allah shi gafarta muna bukatun mu kana da manya, Allah shi biya muna haɗo mu daga mu, Allah ka saya mata albarka a waɗannan taron mu. Allah ka san kowa tashi buƙata ta kai nai, Allah ka biya mu kowa buƙata tai, damuwar kowa Allah ka yaye masa. Allah muna da bukatu da yawa, Allah ba mai biyan sai Allah ka biya mana. Allah ka muna da bukatu na ƙasa gaba ɗaya. Allah wannan ƙasa Allah ka ƙwace mu ga hannun ƴan babakere. Allah duk mai son su sa mu cikin wahala, Allah ka shi mu ka sa shi cikin ta. Allah waɗanga da ka ba Hassan su zauna lahiya, Allah kowa ha goyon bayan tsohon gashi wuce, Allah haka wani shi ma ya wuce. Allah ka karya tsohon ga da jama'a ta yi da gayya ta yi da shiri ne, Allah ka wace su. Allah ka kawo mana mafita Allah. Allah waɗanga ƴan gaban kai, Allah ka sa su zama alheri ƙasar ga su ma. Allah in ba alheri na ba, Allah ka kwashe su ka kawo mana zama alheri. Allah ka tattara su ka game su, duk wanda ba alheri ba Allah ka kai mana waci da shi. Duk yadda ka ganin shi da gaskiya, Allah ka hana mai nasara. Duk yadda ka yana da ƙarfi, Allah ka karya shi. Allah mun shekaru muna cikin jarabawa, Allah mun kawo kanmu gare ka. Allah ka agaje mu ga daga yan nan fara. Allah mun ga sai APC ga da kuɗin mu, mun ka ba da kuɗi mun kai talata don tsammanin alheri. Allah mun ga ba alheri na ba, Allah mun dawo mun tuba. Allah ka wace mana APC, Allah ka rusa APC, Allah kai ɗaiɗai da APC. Allah kawo muna mai sauwaƙa mana al'amarin mu gida da waje, da tsaro da kwanciyar hankali da zama lahiya, mu sai gumi da sauƙi, mu sai abinci da sauƙi. Mulki su ta yi, mu dai a bari mu ci abinci, muna iya sayan gumi, muna iya gidajenmu, ba mu buƙatar mulki wallahi. Amma dai a ba mu, Allah ya kawo mana mai ba mu tsaro, mai ba mu zama lahiya, mai ba mu lahiya, mai ba mu ilimi, mai kula da haƙoƙin al'umma, mai sauƙa mu talakawa tsadar rayuwa. Allah ya kawo mana shiya duk inda yake, Allah ya kawo mana shiya. Soja na ko ɗan siyasa na, Allah ko ina yake ƙasar shi, Allah ya kawo mana shiya. Allah in abin da ya faru Mali da Burkina Faso, Allah shi a daidai ƙasar da Allah ya kawo mana shiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.